Ko kun mutum ya aski yana mai kamanceceniya da kahirai ko fasikai, wanda wannan ya yi yawa a cikin gayu. Gayu, ku tsoron Allah. Kuna aski kuna kama da kahirai, kuna kamantar da kanku da arna ko fasikai. Wani ɗan balo ya yi aski, sai ga su ma suna yi. Wani mawaƙi ya yi aski, su ma sai ga suna yi. Wani ɗan kokowa ya yi aski, sai ga sun yi. Wani shahararren kahiri ya yi wani aski, sai ga su ma suna yi. Wanda abun bakin cikin shi ne, za ka da dama daga cikin matasanmu a yau, su ba su yin abun a zo a gani, sai dai wani ya yi wani fajirci su koya. Kamar yadda na saba gaya muku, wallahi da za a samu wani kahiri ya rataye takalmi ga kunne, ba za a yi sati ba sai ka ga sakarkarun matasan da suna rataya shi su ma. To idan ba haka, ga mutum ya sa kaca ga wuya kamar kare. Kai ba kare ba, kai ba mahaukacin da ka haukace ba, ɗau kaga mutum da kaca ga wuya yana ganin ya birge. An yi lokacin da CD suke sa ga wuya, sai dai ga mutum yana shi kaca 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 kaca. Haba, aina aqluk? Ina hankalinka? Ina hankalinka? Kai ka rasa wanda za ka koyi da shi sai wanda yake fasiki ko arni. Yanzu ka duba da idan ana ce matasa ku bar gemu, ku bar gemu, sai su ce zan bar gemu kamar bunsuru, gemu kazanta ne. Amma yanzu da mawaƙan Amerika da waɗansu daga cikin fajirai da fasikai suka fara barin gemu, yanzu sai ga mutum da gemu sai ka ce assalamu alaikum, ka saka dan uwanka Ahlus sunna, ashe fasiki. Saboda su Rick Ross da makamantansu daga cikin fasikai da kahirai da fajirai, saboda sun bar gemu. Yanzu kai ka ƙi koyi da annabi, amma wani kahirin banza ya saka koyi da shi. Haka a da ana ce musu ku ɗage wando, ku daina taka wando, sai suka ce a wannan ai rashin wayewa ne, kamar wani ma ya ce kama da hillani ne da sauransu, ko wanda zai ƙetare wuta, ko a ce ka sa wandon ƙananka, duk jafa'i ga addini. Amma sai ga su lokacin da turawa Amerika ko mawaƙa Amerika suka fara sa baggy coupe, wannan katon wandon wanda shi ba nisfu saka ba kuma shi ba gajeren wando ba, sai suka dawo kuma suna yi. To yanzu wani salo suka samu, za ga an maida wandon mirici, ma'ana wandon yana saukewa yana macewa, yana saukowa yana macewa, sai ya kai can ƙasa dab da igiyar kawa, kafin ya gama sauka sai a tsaida shi. Kaga har yanzu aikin zunubi ne kake samu, saboda ba kai koyi da annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ka samu gasan wando. Kaga mutum ya sa leda ga kafa, wai don wandon shi ya huce, leda ga kafa. Ko mutum ya sa sabulu, za ka isko ana taya mutum ya hudda wando. Wa ya dora ma wannan musiba? Wallahi haka za ka isko mutum yana zuwa yana ciza, ana ja mai hidda wando ne. Yanzu saka wando ya zan tashi hankali, hidda wando ya zan, wai masu ɗan dama daman ne ke sa zu, suke sa shen, saboda a buɗe in za a hudda, a ruhe in aka gama sawa. Duk wannan koyi ne da kai. Sannan wallahi duk wanda kake shauƙin shi, kana son shi, kana koyin shi, ka maida shi model ɗinka, wallahi gobe tashin kiyama bayan shi zaka tashi. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihi. Da haka idan annabi kake so, shi kake ƙauna, shi kake koyi da shi, ana busa ƙaho zaka zo ka tsaya wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kana koyi da wani mawaki, wani dan balo, wani fasiki, wani kafiri, to wallahi ana ji ma tsoron ka tashi tare da shi gobe ranar tashin kiyama. Shi yasa annabi.